Al-akhirata, Allah ya ce nazil lahu me fi harfi wa man kana yuridu harsa ad-dunya nu'tihi minha, sai ce wa ma lahu fil akhirati min nasib. Allah ya ce wanda damuwar shi shine ya samu duniya, Allah ya ce za mu baka, amma ka tabbatar da lahira baka da rabo. Ita kuma matsalar duniyan tana karewa, lahira kuma bata. To dan me za ku fifita wanda take karewa? Sai sa Allah ce bal tuksiruna alhayata ad-dunya.
كلا بل تؤثرون الحياة الدنيا.
Wal akhiratu khairun wa abqa.
والآخرة خير وأبقى.
Allah ce ga kunan kuna fifita rayuwar duniya bayan kuma rayuwar lahira ita ce tabbas. Yau kana iya zuwa ka tara kuɗi, sai ka gama tara, kana zama, kana ka shirya zama ka ce sai ka mutu. Da Allah, ina amfanin tarawa? Kana iya zuwa ka gina gida san yadda kake so, ka kankara gidan, duk abin da za a siya a gidan a ce ba ma a Najeriya za a siya ba, a ƙasan waje za a siye shi. A zo komai a ce duk abin da kake tunanin na more rayuwa akwai shi a wannan gidan. Sai ka gama tsarawa za ka shiga gidan ka mutu. Da Allah, me amfanin samunta? In mota ce, ka gama ai maka odanta, ana kawo ta, kana shirin hawanta gobe, kafin gari ya waye ka mutu. Ina amfanin kawo mota? In mace ce, kana shirin duk macen da ake so a kawo maka ita kai mu'amala da ita, to in ma ka kai ga yin mu'amala baya wuce minti 5. Duk jin daɗin da zaka yi bai wuce minti 5. Da Allah, ina jin daɗi yake ana? In abinci zaka ci, abincin da zaka ci da ya wuce harshen ka shikenan, ya riga ya gama aiki. Duk daɗin da zaka ji game da abinci yana wuce harshen ka, daɗin babu shi. Kuma da zaka lissafa a zo a tambaye ka ya labarin daɗin abincin, wala baka iya tuna daɗin, ya riga ya tafi. To dan Allah, shi wannan duniyan me ta tsinana maka da zai sa ka bar ubangijinka? Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين.
Sai kaka.
وإن عليكم لحافظين.
Akwai masu gadi?
كراما كاتبين.
Sun san me muke yi?
يعلمون ما تفعلون.
To Allah yake cewa ya ayyuhal insanu, wallahi Allah kira yake mana da gaske, yace ya kai dan adam, ma garraka bi rabbikal karim, me ya ruɗe ka game da ubangijinka mai karamci? Me ya ruɗe ka? Duniya ce, ai za ta kare. Mulki ne, zaka tafi ka bashi. Mata ne, zaka mutu ka bar su. Ran da ka mutu za a fara haihuwan sababbi. In kuɗi ne, wallahi ran da ka mutu ranan za a fara buga sababbi. In mota ne, latest one suna nan zuwa. In gida ne, sababbin zane suna nan. In kaya ne, sababbin ɗinki suna nan. Duka kuma wallahi babu abin da za a fasa a ran da ka mutu. Menene ya ruɗe ka game da barin ubangijinka? To wani ma fa bakin cikin ba abin da ya samu na duniya, amma ya rabu da Allah. To gwamma ma shi wancan kuɗi ne da ya samu ya sa ya barwa ubangijinsa. To kai kuma talaka, me ka samu da ka rabu da Allah? Ba wata ɗiya da ka samu. Kai baka ji daɗin duniyan ba, sannan kai baka shirya wa lahiran wani abin da zai amfane ka ba. Kai ko wace irin haihuwan hasara ne irin wannan? Allah ya ce Allah zai khalaqaka, ubangijin da ya halicce ka, fa sawwaka, ka duba aikin da ya akan ka. Wata 9 a cikin mahaifiyarka Allah ke hidima da kai, bai kashe ka ba, ya bari ka rayu, ya kula da kai. Allah zai khalaqaka fa sawwaka fa adalak, ya daidaita halittanka, fi ayi suratin ma sha arakabak. Allah ce kalla bal tukazzibuna biddin. Allah ce kalli sakayyan da kake min, kana ƙaryata ranar sakamako. Allah ce to ka sani wa inna alaikum lahafizina, dukkaninku kuna da masu ba da labari game da ayyukanku, suna nan suna kiyayewa duk abin da ka sani kai. In ka ga dama ka aikata sharri tun daga haihuwarka har mutuwanka, Allah ce mun taske aikin mun aji. Allah ce kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Allah ce sun san abin da kuke aikata kuma suna ta rubutawa. To shi yasa kaga anan wani fa ya san da wannan, to shikenan sai zabi duniyar fiye da wa lahira. Akwai su ko babu? Suna nan. Mutane nawa saboda mulki suka zaɓi duniyarsu suka sai da wa lahirarsu?
Yanzu ko shugaban ƙasa Amerika ana mashi tambaya, ana cewa zaka shiga aljanna, yana cewa shi gaskiya baya tsammanin zai shiga aljanna. Ashe kafin Jeffrey Epstein file ya fito ne. Ashe sun san ta'asar da suke yi. Shi da kanshi ya tseba tsammani da shiga aljanna. Shi da kanshi ya ce gaskiya shiga aljanna yana da wahala a wajen shi. Ya ce ba mai yiwuwa ba ne. Kaga anan sun riga sun sallama, sun riga sun miƙa wuya, sun yarda duk abin da Allah zai musu ya musu, amma ba su yarda su canza ayyukansu ba, kuma suna raye. Yanzu ka kalli irin file ɗin da ake fita na Jeffrey Epstein ɗin nan, yanzu bai isa duniya ta ɗauki darasi ba? Ka kalli irin abubuwan da suke domin su samuwa jin daɗin rayuwa, tsaface-tsaface, kashe-kashe, shan jini, cin naman mutane. Wa'innan su ne suke gaya wa duniya cewa suke tutiyar 'yancin ɗan adam, kuma dole su bayyana su wane ɗan ta'adda ne, a tabbatar da a yadda cewa 'yan ta'adda ne, su wane mun wanke su daga ta'addanci, a yadda cewa an wanke su, su ne masu sawa, su ne masu wankewa. Amma ka kalli episode episode da ake fitarwa da file file da irin ta'asar da suke da ƙananan yara under age, yara ƙanana da ake wa fyaɗe, yara ƙanana da ake yankawa a sha jininsu. Duka kalli file ɗin da yake fitowa. Wa'innan suke da'awar 'yancin ɗan adam. Ina 'yancin ɗan adam adam? Ina yake? Mutane nawa aka kashe, kuma sun samu kuɗi, Allah ya ba su duniyar, amma suna da wani gunki da ake shi mai Ba'al. Wannan gunki su suke ba shi sacrifice na yara da ake yankawa ana kai musu, su kashe ɗan adam, su sha jininsa, su fito duniya kuma su yi burga, su nuna duniya cewa su sun isa. Yanzu wata kotu ce za ta hukunta su? Sai dai kotun Allah, dan suke juya duniyar, su suke da kotun duniya. To yanzu da wani ƙasan musulmi ne aka ce wannan ya bayyana, me kake tsammanin duniya za ta ɗauka? Da wasu manya-manyan shugabannin musulmi ne ko malaman addinin musulunci aka samu da wannan, me kake tsammanin Amerika za ta yi? Amma yanzu me abin a jikinsu yake, sun sai da lahirarsu, sun saiwa duniya, suna tsaface-tsaface, an kari, an wato ainihin an tauye haƙƙin yara, an tauye haƙƙin mata, an tauye haƙƙin ɗan adam. To yanzu me za su gawa duniya cewa su mutane ne masu adalci, su mutane ne masu human right? Ina human right ɗin take? Wanda human right ba ta bar har 'ya'yansu ba. Mata daga Ukraine ake safarar su ana kawowa, ana badala da su. Wasu ana ba su dala 1,000, ana badala da su. Yara ƙanana ana safarar su. Amma duk da haka a duniya, a cikin fayil ɗinsu, musulunci addinin menene? Ta'addanci ne. Musulunci addinin cin zarafin mata ne. Akwai cin zarafin mace da ya kai kai mata fyaɗe? Akwai cin zarafin ɗan adam da ya kai ka yanka naman shi, ka yanka ɗan adam ka sha jininsa? To kaga irin mafiya sun da ake fama da su. Wayannan su ne suke jagorantar duniya, wanda mutanen da ko dabbobi bai kamata su shugabanta ba, bare ɗan adam. Ina 'yan boko da suke koyi da suke ganin cewa su ne abin koyi a duniya, su ne suka waye? Wannan ita ce wayewar? A yayin da akan hijabi kawai ana sukan musulunci, kan hijabi ana suka, ana zage-zage, ana cin mutuncin mata a duniya, ana cewa musulunci ya takura wa mata. Akan gado, rabon gado, lizzakari mislu haddil unsayeni, suna gabatar da motion a majalisa kan cewa a soke shi. Yanzu duk waɗannan abu suka tattara bai yi ɗaya bisa ɗarin abin da su suke yi ba, amma su nasu in ɓanna ne ko mun ɓanna. Yanzu gashi nan abu ya bazu a media. To yanzu me kake so ka fahimta game da shi? Me yake so a gaya maka? Daga yanzu in kana da hankali, in ba dabba bane kai, sai ka fahimci musulunci shine kadai addinin Allah, shine kadai addinin tausayi, shine kadai addinin da dan adam ya kamata ya rayu a kanta. Shi yasa wani malami a cikin manyan malaman Larabawa yace su wa'innan Turawan ba wai rigiman mu da su ba ma su zo su musulunta ma tukuna. Yace aiki biyu ne akan mu akan su. Aiki na farko, a fara dawa da su 'yan adam tukuna. Bayan sun dawo 'yan adam, sannan sai a shigo da su musulunci, saboda sun fita daga da'iran ɗan adam. Yanzu idan mutum zai yanka ɗan adam ɗan uwan shi ya ci, dan Allah wannan mutum ne?
Ya sha jinin ɗan uwansa, ya sha jinin ɗan adam ɗan uwansa. Yarinya karama 'yar shekara 6 ko 'yar shekara 7 ya mata fyaɗe. Wannan ɗan adam ne? To ka duba abin da yake faruwa yanzu kenan. To ina duk masu tutiyar human right, ina Amnesty International, ina human right, duka ina suke? To ga yanan uwar gulma ta yi cikin shege. Ko ba haka ba? Uwar gulma ta yi cikin shege. Sai maga yanzu ya za a yi. Wallahi wannan shi yake ƙara nuna maka ƙarara. Wallahi addinin Musulunci shine addinin Allah. Addinin Musulunci shine addinin da ya kamata ɗan adam ya rayu a kanta. Shi yasa za ga duk mutumin da ba musulmi ba, sai kaga akwai wani sifa na dabbanci tare da shi. Musulunci ke dawo da kai mutum. Musulunci ke mai da kai asalinka yadda Allah ya halicce ka. Amma ka duba yadda suka gurɓata duniya, kuma suna tilasta wa ƙasashen duniya su karɓi dokokinsu da tsarorinsu. Sannan a gefe guda suna sukan musulunci ta addini ne mai tsatsauran ra'ayi, addini ne na zubar da jini. Kalli zubar da jinin da suke yi. To shi yasa Allah ya ce wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi, sai Allah ya ce me? Qalu me? Inna ma nahnu muslihun. Allah ya ce ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'uruna. Allah ya ce idan aka ce musu kassi barna a doron ƙasa, sai su ce ai mu gyara muke. Human right ba cewa take tana gyara ba? Amnesty International fa gyara suke yi. Allah ya ce ala, ku saurara, innahum humul mufsiduna. Allah ya ce su ne fa 'yan ta'adda. Allah ya ce walakin la yash'uruna, ganewa ne ba su yi ba. Yasa a wata ayar Allah ya ce walaqad zara'ana li jahannama kathirun min al
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
Na'am.
لهم قلوب لا يفقهون بها.
Sai me?
ولهم آذان لا يسمعون بها.
Suna da idan gani?
ولهم أعين لا يبصرون بها.
Yaya suke?
أولئك كالأنعام بل هم أضل. أولئك هم الظالمون.
Allah ya ce duk abin da kaga 'yan ta'adda na yi a duniya, shan jini, fyaɗe, zinace-zinace, shan giya, da duk abin da ka sani na ƙetare iyaka da dokan Ubangiji ne. Allah ya ce tuni muka gina wa jahannama abin da za ta ci a lahira. Tuni muka gina wa jahannama. Allah ya ce yadda za ka iya gane su abincin jahannama ce ne su. Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha. Suna da zuciya amma zuciyar ba ta fahimta ba. Walahum azanun la yasma'una biha. Ga kunne fala-fala yafi naka girma, amma wala ba sa gane gaskiya da shi, ba sa jin gaskiya da shi. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Suna da idanuwa amma ba na ganin gaskiya ba. Allah ya ce ula'ika kal an'ami. Allah ya ce kaga wayannan mutanen dabbobi ne, kaman dabbobi suke. Allah ya ce in ma ka kwatanta su da dabbobi, ka zalunci dabban gidanka. Bal hum adallu, sun ma fi dabbobin bacewa. Yanzu dan adam din da zai ci naman mutane, ya zubar da jini, ya wa yarinya karama fyaɗe duk da sunan wayewa, yanzu wannan bai fi dabba ba? Wala in ka kwatanta shi da ragon gidanka, ka zalunci ragon gidanka. Ya kamata ka nemi yafiyar ragonka, don wa'innan gwamman ragon gidanka da su. To yanzu ƙaryar wayewa ta kare, ba wani wayewa sai na addinin Musulunci. Ba wata rayuwa ingantacciya ta yanci sai addinin Musulunci. Saboda duka ta bayyana ƙarya kuke yi, Musulunci ya sha gaban ku. Saboda duk ta bayyana, duk wani aibi daga wajen su yake fitowa. Duk wani ta'addanci wanda ba za ka taɓa ganin an yi shi a wani tarihi ba, za ga suna yin shi. To shi sa Allah ya ce za mu sanya jahannama su ƙonu da ita suna masu abin zargi, madhura, suna masu koruwa daga rama. Allah ya ce wa man arada al-akhirata. To nan an jiyo kan ɓangaren masu imani kenan. Duk wanda shi kuma lahira ne manufansa, Allah ya ce wa sa'alaha sa'ayaha, ya kuma yi aikin da zai kai shi lahira. To kun ji sharadin. Ya dukkan nan idan an ce kuna son aljanna, kowa zai ce eh. To amma waye zai aikin da zai kai shi aljanna? Ba duka ba ne. Shine Allah ya ce wanda ya zama lahira shine manufansa, sai nan sai yawa yayi mata aikin da zai same ta. Haka ba zai yi kana neman aljanna ba kana gidan ƙwallo. Ba zai yi ana kana neman aljanna ba kana wajen sunuka.
Ba zai yi kana neman aljanna ba ana wa'azi kana wajen fati. Idan an magana ina masu san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina masu san aljanna, sai su ce ga mu ko. Allah ya ce ƙarya kake, in dai lahira kake na to za mu ganka inda ake maganan Allah da manzonsa. In kuma ba lahira kake ma, duniya kake ma, za a ganka inda ake wa harkar duniya. Wanda za ka je ka tambaye shi, wallahi rabban da ya saura ya zauna wajen wa'azi, na rantsi da Allah bai san shekaran ba. Wani har Ramadana ma, Ramadana kaga da duk shedani ana dan daure shedanu ko, to wani shi ya ki ruwa wallahi. Allah ya ki ruwa, saboda shi igiyar ta bai shi ƙarfi, ta bai ta yi taushi da yawa. Da mala inda da gaskiya ana neman lahira, da gaskiya ake a neme ta. Ba a neman lahira wala ta hanyar fada da baki. Ƙoƙari ake a ɗan ringa taɓawa, ko da za a nemi duniyar to sai a ringa ƙoƙarin ɗan shiga harkar lahira. Wannan ita ce karatun. To kuma inda wa huwa mu'minun, yana mai mumuni, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wa'innan mutane sakamakon su abin godewa ne. Duk wanda ya aiki don ya samu lahira, sakamakon sa abin godewa ne. Dalan daga cikin neman lahira akwai wannan zaman da muke yi. Dalan akwai wanda ya zo nan saboda a bashi kuɗi? Akwai wanda ya zo nan saboda a yabe shi? Duka duk wanda ya zo nan, da wanda aka sani da wanda ba a sani ba, ya zo ne saboda ya saurari maganan Allah. Maganan Allah ya kawo ka, kuma ka kama hanyar lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi, yana cewa zama tsakanin magariba da isha ba karatu ba, kawai ka zauna a masallaci tsakanin magariba da isha, tsakanin magariba da isha, ba karatun Qur'ani kake ba, ba zikiri kake ba, kawai ka zauna, kawai manufarka kana jira a kira lokacin isha yayi, a kira ka tashi kai isha. Manzo Allah ya ce kana cikin sallah haka za a ringa rubutawa a fayil, ana rubutawa sallah kake, sallah kake, sallah kake, inji manzo Allah. To idan har zama kawai kake kana jiran sallar isha, ana rubuta maka a fayil ɗinka sallah kake har a kira isha, to ina kuma ga sallan kake, ina kuma ga karatun Qur'ani kake, ina kuma ga zikiri kake, ina ga istighfari kake, ina ga zaman sauraron wa'azi kake? Yanzu kaga mabi tsakanin mu da ni da ku ɗin nan, watakila ba mu da rabon zama tsakanin magariba da isha haka kawai in ba dan dalilin wa'azin nan ba. Ko ba haka ba? Kila dan dalilin wa'azin nan ne yanzu muke samu wannan darajar. Me yiwa kila da ba wa'azin nan ba ka gani ni ma, ni baka gani na ni ma. Kai ma da ba wa'azin baka masallaci yanzu. Kila da wani uzurin ka tafi a banka. Amma dalilin wa'azin yanzu ka ci riba biyu. Ga ladan sauraron wa'azi, sannan kuma ga ladan da za a yi ta rubuta maka na jiran isha. Kana sa'ayuhum ula'ika kana sa'ayuhum mashkura. Assalamu alaikum. Da gudunmawa daga kowane ɓangare. Ubangiji muke roƙo ya sa muku a mizani. Sai dai har yanzu aiki akwai aiki sosai a ƙasa. In kun lura nan wajen an yi foundation na gidan sama ne, nan kuma abin da ya shafi wajen kwana ne. Idan makarantar ta kankama, muna so mai da wajen ya zama in ɗalibai ya kama body ɗin ya kankama, to za mu mai da shi wajen da zai zama ɗalibai suna da wajen kwana. Nan kuma akwai ajujuwa. To akwai buƙatar yanzu a sayi rodi wajen naira 400,000 da yan kai. So akwai kuɗin rodi a ƙasa, amma matsalar da ake da shi kuɗin masu aiki. To siyan kayayyaki yau da kullum shi yasa abubuwan kaga dole akwai buƙatar mutane su ƙara dagewa wajen ba da gudunmawa. So aƙalla yanzu kaga muna buƙatar abin da zai tayar mana da foundation a ƙara samun kamar 400,000 ko 500,000 da za a iya ci gaba da wannan aiki wanda zai tada foundation ɗin har a kammala. Ba wai har a kammala ba, shi abin da zai fara da samar mana da casting na ƙasa kenan, wajen a samar da foundation na ƙasa kafin a zo a ci gaba. So muna buƙatan mutane su ƙara zage dantse da ba da gudunmawa domin ci gaba da shi wannan aiki a wannan guri. Kamar yadda kuke gani dai aiki na tafiya. Nan ɗin kuma muna so insha Allah ta'ala kafin dai azumi ya kama ya zamanto cewa shi ma wannan an ɗaga shi. So amma wannan ba zai faru ba dole sai da gudunmawanku da kuma sadaukarwanku kamar yadda aka saba. Za mu ba da account number da muka saba bayarwa.
Kuma wanda yake fata kike da kuɗin da zai iya turawa misali ta Nita, shi ma akwai account da muke bayarwa ta Nita. Misali wani na so ya tura, so amma Nita yake da shi, musamman mutanen Niger ko Algeria, so za su iya turawa ta Nita. Shi za mu ba da number WhatsApp da za ka iya samun mu baka namba na Nita da za ka tura mana. In ka tura kuma za mu karɓa. Amma dai asalin account number mu shine mai suna 0000, wato 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank, 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin kuma Jaiz Bank. Bari faɗa da Hausa: 0009899393, 0009899393. Za ka iya turawa a cikin wannan account number insha Allah ta'ala. Sunan bankin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan account, sunan bankin Jaiz Bank, sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation. Wanda yake so ya sami mu ta WhatsApp zai iya samun mu ta wannan domin ya ƙara samun ƙarin jawabi ko ya tabbatar da cewa mu ne, to zai sami mu ta wannan lambar ta WhatsApp 09031 69 24 24, 09031692424, 09031692424, 09031692424. WhatsApp na kenan insha Allah ta'ala. Muna fatan mai ba da gudunmawa Allah ta'ala ya nanka masa, wanda zai sai bulo ya ƙara mana siminti duka har dai a gama aikin. Allah shi kaɗai ya san abin da zai mai mana gurbin da shi. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu kuma ya sa mizani. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum.